Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka, babi na 32. Yana nan kenan tsakanin akwai da babu. Zuciyarta ta raya mata. Nan take jiri ya ɗebe ta ta tafi za ta faɗi. Da sauri wata mace da ke wucewa ta bayanta ta sa hannu ta tare ta. Su Abida suka yi maza suka kama ta. Aka kai ta ɗaki aka kwantar da ita. Ki fa kwantar da hankalinki, kar kuma shi a fito da shi ke kuma kin samu matsala. Kukanta kawai take yi, ba ta ko kallon su balle ta amsa musu. Awa ɗaya baya aka fito da Mus'ab. Gare ka nake ya Ubangiji, gare ka nake neman taimako. Abin da yake ta nanatawa kenan. Gaba ɗaya ana tsaitsaye a kan shi cikin sauraro. An fito daga sallar magariba kenan sai ga Kawu Giɗe da Abu sun iso asibitin. Nan da nan Saddiƙa ta ɗan samu natsuwa a tare da ita. Iko sai mai shi. Haka al'amarin yake? To Ubangiji ya tada kafaɗar shi. Gaba ɗaya aka amsa amin. Kalaman Abu ne wannan bayan ta amsa sannu da zuwa da gaisuwar da aka yi ta yi mata. To a nuna min inda zan yi sallah. Saddiƙa ta wuce za ta nuna mata, ta tarar tuni har Kawu Giɗe ya idar. Ta tsuguna a gefe tana gaishe shi. Yaya aka yi aka yi irin wannan aiki haka? Ba ku sanar da gida ba. Ba ta iya ce mishi komai ba in ban da kukan da take yi, saboda ta riga ta gama tsorata da yanayin da aka fito da shi a ciki. Har suka bar asibitin ran nan bai wani dawo cikin hayyacin shi ba. Ita kam ta so a ce an bar ta ta kwana a wurin shi. Abu ce ta ce gara su tafi, wai in sun zauna me za su yi mishi, bayan ga likitoci suna ta kaiwa da kawowa, ga kuma Kawu Giɗe da Sani su ma a nan za su kwana. Sun dawo gida Saddiƙa sai bin Abu da kallo take yi, zuciyarta tana raya mata, duk halin da Mus'ab ke ciki hankalinta a kwance yake. Da kanta ta ɗebo abinci ta zauna ta ci ta ɗora da 'ya'yan itace. Ta yi wanka ta hau gado ta yi kwanciyarta, tana tambayar Saddiƙa, to don kin ƙi ci kin ƙi sha sai me? Ina ce duk iya shegen ku ne ya jawo hakan, da kin hana shi ai da bai yi ba. Saddiƙa ta zuba mata ido tana kallon ta cikin matsanancin takaici, ta ma rasa me za ta ce mata. Dare ya yi nisa, sanda ta farka ta duba agogon wayarta, 3:30 ne na dare. Ta shafa inda Abu ke kwance ba ta nan. Ta tashi ta tura ƙofar banɗaki a hankali don ta gani, nan ma ba ta nan. Ta fito falo ba ta ganta ba. Har ta juya za ta koma ɗaki sai ta tura ƙofar ɗayan ɗakin. Abu tana ciki a zaune kan sallayarta, hannayenta duka biyu a ɗage zuwa sama. Kuka take yi, hawaye sai gudu suke yi a fuskarta. Ya Ubangiji, wannan yaro Mus'abu. Abin da kawai Saddiƙa ta iya ji kenan. A hankali ta maida ƙofar ta rufe ta nufi ɗaki ta je ta kama tata harkar. Suna idar da sallar asuba suka isa asibitin. Har lokacin Mus'ab yana kwance a rigingine kamar wanda suka bar shi. Bambancin kawai shine a yanzu yana furta kalmomi da wanda ke kusa da shi yake iya ji. Cikina, cikina, a sa min ruwa in sha. Saddiƙa ta kalli mahaifinta ta ce, Baba wai zai sha ruwa. Kawu Giɗe bai kula ta ba sai Sani ne ya mata bayani. Sun ce kar a ba shi komai. Tausayin halin da yake ciki ya sa Saddiƙa ta soma zubar da hawaye. Da sauri Kawu Giɗen ya ce mata, ke, kar fa ki dawo mana iya shege a nan. Kuka, ba ki san za a yi hakan ba ne da kika ingiza shi ya je ya yi? Wannan fitina da me ta yi kama? Dole ne sai kowa ya haihu? Waɗanda ba su haihu ba ba sa rayuwa ne? Yanzu babu bayan Allah mutanen kirki da su ba su haihun ba? Abu ta taɓa baki ta ce, uhum, ni ma dai abin da na ce mata kenan. Sani ya maza ya ce, a'a kawu, Aisha kuwa babu yanda ba ta yi ba amma ya ƙi. Da sauri Kawu Giɗe ya ce, to me yasa ba ta faɗa ba ta ja bakinta ta yi shiru? Cikin natsuwa Sani ya ce, kawu, ina ganin tun ran gini tun ran zane. An riga an yi, sai a yi addu'a kawai Allah ya sa a dace. Ita Aisha kam kawu kowa ya ganta ai ya san ta shiga wani al'amari. Tunda ai ko shekaran jiya gidansu ba haka na ganta ba, daga jiya zuwa yau ne fa ta yi wannan zabgewar. Kwanan Mus'ab 3 kafin ya dawo cikin hayyacin shi sosai ya san abin da yake ciki da waɗanda suke tare da shi. Kowa sai murna yake yi, yana fara samun sauƙi Abu ta yi ɗif, ba ta ko kallon inda yake kwance. Ko ya yi ƙarfin hali ya yi magana ba ta wani kulawa balle ta amsa. Saddiƙa ta kalle shi ta ce, to kai ka yi haƙuri mana ka yi shiru, dole ne sai ka kula Abu? Abu ta galla musu harara duka su biyun. Ta ce, to ni dan ba a kula ni ba sai me? Ni ai ba ke ba ce, ya daina kula ni mana. Fitanannun mutane masu neman fitinar tsiya. Ana zaune lafiya ku tada mutane a tsaye.
A hankali ya buɗe baki ya ce, "Ki yi haƙuri Abu, Aisha ba ta da wani laifi, ni ne na hana ta gaya muku. In ta bi umarnina kuma ai ba laifi ta yi ba." "To amma kai me yasa za ka yi wa kanka irin wannan abin? Kai ba ka san haƙuri ba?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Zuciyata ce Abu ta ƙi ta yi min daɗi. Babu abin da take so irin ta ga Aisha da ciki. Ko ganin mace mai juna biyu ne sai in ji inda a jikin Aisha yake da yaya zan ganta ta yi." Ta kawar da kai tare da tsaki ta wuce ta yi tafiyarta ta bar su su biyu. Ya miƙa hannu ya yafito Saddiƙa, ta matso kusa da shi. A hankali ya buɗe baki ya ce mata, "Ki yi haƙuri Aisha, mun sha wuya, amma kwanan nan in muna raye da yardar Ubangiji buƙatar mu za ta biya. Zan gan ki ke ma kina tura cikinki kamar yadda nake ganin shi wurin matan mutane." Saddiƙa ta yi murmushi ta ce, "Amma dai kuwa kafin a yi hakan Yaya ai kuwa dai kam an sha wuya." Ya ce, "I, amma ai babu komai Aisha. In dai har buƙata ta biya to ai kuma duk wata wahala tarihi ce." Ta ce, "Haka ne Yaya." An sallamo Mus'ab ya dawo gida da dalilin sauƙin da ya samu. Kawu Gide da Abu kuma sun koma gida Misau. Shekaru 5 bayan yi wa Mus'ab tiyata, Saddiƙa da mijinta suna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali da nuna wa juna ƙauna mai yawa. Sai dai har yanzu matsalar gidan ba ta kau ba, buƙata kuma ba ta biya ba. Haihuwa da ake neman ba ta samu ba. Bayan tiyatar farko da aka yi mishi, Mus'ab ya sake komawa wata tiyatar, nan ma ya tsira da ƙyar. Ita ma dai an yi ta ne a dalilin jijiya ta toshe, wato dai larurar farkon ce ta sake dawowa. Har yanzu kuwa babu wata alama da ta nuna an samu nasara, domin cikin shekaru 7 ɗin aurensu ba a taɓa ko da ɓari ne a gidan nashi ba, sai dai al'ada ta ɗauke, in an yi bincike a ce wani ciwo ne yake neman taɓa mahaifa. Suna cikin rumfa a harabar gidan, bayan Mus'ab ɗin ya dawo daga gudun motsa jiki, suna tattaunawa. Ya miƙa hannu ya ɗauki inibin da ya tarar tana ci a tiren silba, yana taunawa a hankali. Saddiƙa ta zuba mishi ido cikin natsuwa, saboda ta gane akwai abin da yake son gaya mata. "Na ga kamar magana za ka yi." Ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali tare da faɗin, "Hankalinki nake so ki bani." Ta yi maza ta ce, "Dama a wurinka yake." Ya ce, "To kin gane ko?" Ta ce, "In, ina jin ka." Ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, "Yanzu ke Aisha kina ganin zamanmu haka a gidan babu ƙaruwa ya yi daidai?" Ta ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Babu haihuwa mana. Ke kin ce ba ki yarda a ce za a sake yi min wani aikin ba. A gabanki ne kuma likita ya tabbatar mana da cewar ciwon nan ya sake dawowa. Amma in an yi saurin cire shi ba zai zamo mai tsanani sosai ba. To ina ce gara kawai in je a yi aikin tun bai ƙara yin ƙarfi ba." Ta zuba mishi ido tana kallon shi a wani yanayi na rashin sanin abin yi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce mishi, "Ashe maganar sake yin aikin nan bai ƙare ba?" Ya gyara zama cikin sakin fuska ya ce, "Ba wai bai ƙare ba ne. So nake mu fahimci juna ni da ke Aisha. Ni ma ba son aikin nan nake yi ba. To amma yaya zan yi?" Ta zuba mishi ido kamar ta yi magana, sai kuma ta fasa. Cikin natsuwa ta ce mishi, "Ina zuwa." Da sauri ta miƙe ta shiga gida tamkar mai ɗauko wani abu ta dawo. Ya zauna nan wajen minti 15 bai ga ta dawo ba. Ya miƙe ya bi ta cikin gida su ƙarasa maganar. Yana shiga falon ta ya tarar da 'yar guntuwar takarda ajiye a kan kujera. Ga abin da ya gani a rubuce. Yaya Mus'ab, na dai lura babu abin da kake so irin ka ganni cikin tashin hankali da damuwa, ka ganni cikin matsanancin hali. To na gaji, ba kuma zan sake yarda ka sake jefa ni cikin wata fitinar ba, don haka na tafi. Daga yau na bar maka gidanka, zan koma gaban masu tausayina. Sai wata rana. Mai ƙaunarka Aisha. Mus'ab ya zuba wa wasiƙar ido cikin kiɗima ya rasa me ya faru. Mai ya zafi haka har da za a ɗauki irin wannan matakin? Tsawon lokaci yana tunani ya kasa ganowa. To ko dai ta gaji da zama da ni ne babu haihuwa? Tunda ta san matsalar tawa ce. Ya ɗauko wayar shi ya danna lambobinta. Ta ɗauka ya ji ta tana kuka. Jikin shi ya yi sanyi maimakon ɓacin rai zalla. "Aisha, me ya faru? Ki dawo mu yi magana." "Ka ƙyale ni kawai, ka bar ni kawai in huta, na gaji. Na gaji da ganin fitina, gara in yi nesa da ita. Kina ina ne yanzu?" Ta ce, "Ina kan hanyar tafiya gida. Zan tafi Misau. Zan koma gaban iyayenmu." Ba ta jira wata magana daga gare shi ba ta yi maza ta kashe wayar tata. Ya zuba wa wayar ido yana kallon ta tare da nanata faɗin Misau cikin kiɗima. Saddiƙa.
Tana zaune a gaban gwaggonta cikin gajiya da ɓacin rai, tun da ta isa take zaune gabanta tana kuka. Hankalin Gwaggo ya kai matuƙa wajen tashi, saboda kukan da take yi da kuma halin da ta ga Saddiƙar a ciki. Abu ta iso saboda aiken da Gwaggo Habiban ta yi mata. Ganin Saddiƙa ya sa ta mummunar faɗuwar gaba. Ta nemi wuri ta zauna cikin sanyin jiki tana tambayar ta, "Lafiya me ya faru? Me ya kawo ki gida ke kaɗai? In ma rikici kuka yi ai bai kamata ki biyo doguwar hanyar nan ke kaɗai ba. In kika yi haƙuri zai wuce kina ɗakin ki. In abin ya yi tsanani da za ta faɗa ma, sai a tashi Babba ya je." "Inna ai tun da aka kai mishi ita ba ta taɓa shiga wannan yanayin ba, in dai kuma ba matsalar su ba ne." Gwaggo Habiba tana faɗin hakan ta kama kuka. Duk da a gaban Abu take ta kasa haƙuri, yau kam ta ɓoye damuwarta kan lalurar rashin haihuwar Mus'ab. A baya, ba ta taɓa tsammanin hankalinta zai koma gare shi har damuwar shi ta zama tata ba, irin yadda ta zama a yanzu. Ta rasa dalili. Ɗimbin jikokin da ke gare ta sun kasa sanyaya zuciyarta ta yi sanyi kan rasa ɗa a gidan shi da aka yi. "Me ya faru Saddiƙa? Yi magana mana. Ki gaya wa uwarki damuwarki, kin ga kin sa ta tana kuka." Yi mata bayani don ta samu sauƙin damuwarta. Cikin zuciyarta ita ma ta yi tunanin yarinyar nan wataƙila ta gaji ne da larurar Mus'abu, tunda ta riga ta san matsalar tashi ne. Tausayin Mus'ab ya yi matuƙar kama ta. Cikin kukan ta ce, "Na gaji, fitinar shi ta ishe ni, don haka na bar mishi gidan shi ya je ya yi ta yin abin da ya ga dama." Ta miƙe ta je ta hau gadon gwaggonta ta yi kwanciyarta, saboda kasancewar hutun sallah take yi. Gari ya waye sanda ta tashi, ta je ta yi wanka da ruwan ɗumin da gwaggonta ta kai mata, ta fito ta zauna tana shafa. Gwaggo ta kalle ta cikin natsuwa da kulawa ta ce mata, "Kin rame Saddiƙa, tun da kika je gidan mijinki ban taɓa ganin ki na kasa jin daɗin ganin naki ba irin wannan karon. Ku rinƙa yi wa rayuwa haƙuri, duk abin da kuka gani zai wuce wata rana, har a yi ta bayar da labari." Ta ce mata, "To Gwaggo." Ta miƙe ta ɗauko doguwar riga ta sanya, ta rufe kanta da gyale. Ba ta tsaya yin kwalliya ba ta sa kai za ta fita. "To ina za ki ba ki karya ba?" Ta ce, "Da na je gaida Baba ya ce in na kintsa in je yana son magana da ni, kuma na ga shigar Abu ma wurin shi, kar in tsare su." Ta ce mata, "To." An haɗu a ɗakin Malam Abdullahi shi da Abu da Saddiƙa, ta sake gaida shi cikin ladabi da nuna girmamawa. A hankali cikin natsuwa ya tambaye ta, "Mai ya faru kika baro mijinki kika dawo gida ke kaɗai Saddiƙa?" Cikin natsuwa ta ce mishi, "Baba na gaji da zama da shi ne kawai." Gaban Malam Abdullahi ya yanke ya faɗi. Cikin zuciyar shi ya tabbatar wa kanshi rashin haihuwar Mus'ab ne ya ishe ta. Tausayin Mus'ab ɗin ya kama shi. Sai dai kuma nan take sai ya ji zuciyar shi tana raya mishi zai tsaya ya ga an yi wa Saddiƙa adalci, tunda dai.